Ni a bakina ba za ka ji cewa Najeriya ba matsala ba, kuma ba za ka ji cewa babu matsalar tsaro ba. Akwai matsala a Najeriya, akwai matsalar tsaro a Najeriya, kuma in ba a yi nasara ba akan murƙushe tsaro, ko me aka yi nasara na kauda yunwa da kauda talauci da komi, tsakani ga Allah ba ya nasara ba. Domin wannan ad-daruriyat al-khamsa, abubuwa guda biyar da ya zama wajibi kowace gwamnati ta tsarewa al'umma, ai abu na farko shine tsare addini. A tsarewa al'umma mutuncin addininta. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, a tsarewa al'umma rayukanta, dukiyarta, mutuncinta da nasabarta. Wannan duka babu abin da ake wato sakaci a kansa. So don haka dole gwamnatin nan, matuƙar gashi ma suna yunkurin neman a sake zaɓar su. To matuƙar wannan gwamnati ta Bola Ahmad Tinubu da gwamnonin jihohi suna so a ƙara zaɓar su, dole sai sun nuna wa al'umma da gaske suke yi akan matsalar Sai sun tashi tsaye.
tsaro ɗin nan. Gaskiya.
E, kuma wannan tashi tsayen ba zai yiwu da kuɗi kaɗai ba. Kuɗi kaɗai bai ƙara matsalar tsaro. Soja kaɗai ba su kai ƙarshen matsalar tsaro. Dole sai an yi collective effort, wato aikin gaba ɗaya, sai an ma matsalar tsaro taron dangi. Dole malamai su taka rawa ta fiska biyu zuwa uku. A shigo da malamai matsalar tsaro, su yi addu'a. Wallahi wasu na ganin kamar asarar kuɗin ƙasa ake yi a tura malamai umara su yi addu'a. Wallahi ba asarar kuɗi ba ne. Wallahi ba asarar kuɗi ba ne. Zuwa Ka'aba a yi wa Allah kuka, a ce Allah mun gaza, wallahi ba asarar kuɗi ba ne. Wallahi azim. Kuma tabbas zuwa umara ka roƙi Allah ba ƙaramin magana ba ce, kuma ba wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Ba wasa ba ne, kuma ba ƙaramin magana ba ce. Ina son mu san haka. Wannan gata mala abu na ɗaya kenan. Dole a shigo da malamai, a nemi addu'o'insu na gida da masu tafiya waje su yi, a yi addu'a. Abu na biyu, akan wannan matsalar tsaro, dole a nemi shawaran malamai. Kasancewar ka malami bai nuna ba ka da shawarar da zaka ba da ba kan magance matsalar tsaro. Kana da ita mana, a nemi shawararsu. Abu na uku, a nemi gudunmuwarsu. Su fa malaman su ba da gudunmuwa wajen faɗakar da al'umma matsalar, wato mahimmancin zaman lafiya. Kaga ta inda malamai suka shigo ta ƙofa nawa?
Ƙofa Uku kenan.
Ƙofa uku. Ƙofa uku kenan. Aikin malamai ne gwamnati ta shigo da su cikin harkar tsaro, su tashi tsaye su yi amfani da mimbarinsu su nuna wa mutane mahimmancin zaman lafiya. Ƙofa ta farko. Ƙofa ta biyu, su tsaya tsayin daka wurin addu'a nan gida da waje, a ta roƙon Allah ya kawo ƙarshen wannan matsala. Ƙofa ta uku, su ba da shawarwari ta yadda za a bi da dubaru a magance matsalar tsaro. To wannan ƙofa uku malamai za su shigo. Gwamnati ta yi amfani da kuɗi, ta yi amfani da mulki, ta yi amfani da duk damar da take da ita don murƙushe matsalar tsaro. Mutanen gari su zama very vigilant na yaren naku, su zama masu sanya idanu. A da a duk yankin nan in aka yi baƙo ya sauka, ba za ka sa baƙo ya kwana gidanka ba sai ka fara kai shi gidan wa?
Sarki.
Gidan sarki ko mai unguwa. A san cewa Malam Abubakar ya yi baƙo.
Gaskiya ne.
Kenan yanzu muna da baƙon ido. An san da haka, wannan tsaro ne.
Gaskiya ne.
Amma yanzu sai mutane su zo daga Niger Delta, wasu daga ƙasar Inyamurai, wasu daga ƙasar Yarbawa, wasu daga Borno, su kama haya a unguwarku, ba ku san su ba, sana'ar su, asalin su, ya za ba za mu samu matsala ba? Bai yiwuwa ka bar gidanka a buɗe kuma ka ce wani abin da baka so ba zai shigo.
Ba zai shigo ba, gaskiya.
Don haka wannan matsalar tsaro dole kowane sai ya taga.